Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Nijeriya, ya zo Nijar. Mene ne ya kawo shi Nijar? Wani munafunci ne ya sa ya sabka? Yusuf Tuggar, ka diba idonka cikin idon ministrori da shugabanninmu na Nijar yau da kake kallo da suka tarbe ka. Me kake ji a zuciyanka lokacin da ka so ka kawo ma ƙasarmu ta Nijar yaƙi? Mun san da cewa mai gidanka Tinubu yana Faransa yana hutawa. To wane umarni ne aka bashi daga Faransa ya baka, kai kuma ka zaburo ka ɗauki jirgi ka sabko mana Nijar? Ka san da cewa 'yan Nijar ba za su taɓa manta ba na cewa da ku ne aka haɗa baki da maƙiyan Nijar don a kawo mana yaƙi. Yusuf Tuggar, ba zan mu taɓa manta da cewa ku kuka cire mana wutar lantarki, 'yan uwanmu suka mutu a cikin asibiti don babu wuta. Ba zan mu taɓa mantawa ba da cewa ku kuka hana abinci da magunguna su shiga cikin ƙasarmu Nijar. Ba zan mu taɓa manta ba da cewa ku kuka rihe kuɗin ƙasashenmu a cikin banki, kuma kuɗinmu ne kuka hana su su fita don a ƙuntata mana. Ba zan mu taɓa manta da ƙullaƙullan da kuka yi mana, Yusuf Tuggar, kuma duk abun da kuke, Nijar ce za ta yi nasara. Idan shugabanninmu sun yi aiki da diplomasiya, sun bari sun tarbe ku kamar yadda Musa Christopher shi ma zo shimfiɗa nashi munahunci, suna ganin ku kar mu 'yan Nijar ba za mu taɓa manta ba na cewa kun so ku yaƙe mu a cikin ƙasa, kuma mu da ku babu ita ku 'yan siyasar Nijeriya. Zuwanku kamar zuwan wata shara ce a Nijar da bata da amfani.